Okay guys, so ga abin da zan yi farko idan ina so in fara DEX trading, dan because mun san DEX trading ko, that's meme coin trading, mutanen mu suna kiran shi da DEX trading, right? So akwai abubuwa da yawa wanda beginners ko most DEX traders wanda suke trading memes coins suna ba su iya ba, ko kuwa at the end of the day they end up losing money, right? So if at all a ce yau zan fara DEX trading ko zan fara meme coin trading, ga yanayin da zan bi ko ga hanyar da zan bi saboda in samu potential coins ko meme coins wanda sun za su bada 100x, 50x and above, ko ba haka bane? Because most of the times za ku ga cewa mutum sai an yi launching coin, an gama hyping din shi da dai sauransu. So duk wani coin da ka gani an yi launching, yayi kwana ɗaya, kwana biyu, an yi hyping, an gama hyping din shi, ka zo ka saya, so chances ɗinka na ka samu wannan 100x zuwa 200x ɗin is very very low, because me? Baka shiga da wuri ba. Already kai kana shiga a me? Kana shiga a high naka ne, right? So if at all zaka fara trading ko kana so ka yi catching irin wannan move din, in kana so ka yi catching irin wannan move ko ka yi catching irin 100x, 200x, dole ne ka fara me? Ka fara koyon, ka san yadda ake yin research, sannan kuma ka iya shiga da wuri, right? Ka san yaushe aka yi coins, yaushe aka yi launching coins, sannan kuma yaushe ya kamata ka shiga. So a wannan bidiyon zan mana bayani step by step yadda za ka yi research ɗinka using DEX Screener, yadda za ka yi me research ɗinka har ka gane wato ainihin shi coins da ya kamata koko wanda akwai possibility za ka samu high chances na me, na wato ainihin 100x, 50x, koko ka samu dai at least 20x and above, ko ba haka ba? Now the only thing da nake so ku gane, this video is for educational purpose. Now trading meme coins is highly risk, so saboda haka a duk lokacin da kake ƙoƙarin investing a meme coin ko kana DEX trading, ka dinga saka abin da kake ganin cewa ko kayi asaran sa bare dame ka ba. Na ba tare da ɓatan lokaci ba, bari mu je straight in nuna mana step by step yanda za ka yi research naka don ka samu me, ka samu good coins, good memes coins da za ka iya me samun 20x. Now let's focus. Da farko na ce muku za mu yi amfani da DEX Screener, right? Kamar yadda kuke gani a kan screen ɗina, akwai a waya, za ka yi amfani da waya, right? So in ka je kai za ka yi typing DEX Screener, right? DEX Screener, sorry, DEX Screener, kamar yadda kuke gani gashi nan a nan shine ko. So akwai Android version din shi, za ka iya downloading app din a wannan wayan ka, ko za ka yi using browser ka in kana amfani da waya, ka yi amfani da wannan app din ko site din. So da farko kuna gani shine wato ainihin DEX Screener mu. Na zan buɗe in shiga. I don't think you don't need any registration ma web version din, ba lallai sai ka yi registering ko wani abu ba. So this is the interface, kuna gani ko? Wannan shine interface na DEX Screener. Na akwai tools da yawa da ake amfani da shi wajen yin research na wato ainihin meme coins ko kuwa mutane da suke trading na DEX. Akwai me, akwai links, akwai apps da yawa wanda za ka yi amfani da shi, but DEX Screener yana ɗaya daga cikin su, kuma DEX Screener yana da saukin ganewa, right? So the other thing da nake so mu fahimta a nan shine now this is the interface, right? Ba wani wahalan ganewa. Now DEX Screener yana da kowane irin coins da kake buƙata, in dai meme coins ne ko akan wanda an yi developing din shi akan Solana ne, Ethereum ne, Base ne, duka. Now a kowane lokaci ana me, ana developing meme coins, mun sani, right? So and then kuma mutane suna rasa kuɗi sosai. So it's your responsibility ka tsaya ka duba wani coins ne, right, wanda za ka iya shiga with minimum risk, ko ba haka bane? Because most of these coins za ka zo ka saya, daga ƙarshe a yi rug pulling ɗinka. Now this is DEX Screener. So this is the interface. Kamar yadda muke gani, wannan shine interface ɗin, right? Free ne wannan abun, wannan app ɗin. Kana shiga site wannan free ne. So muna da wato ainihin watch list, like kana iya adding wani token ko wani token da aka yi creating yanzu, kana iya sa shi akan mai watch list ɗinka. Gashi nan kana kan Solana chain, zaka iya dubawa haka, you understand? Mun zo nan zamu ga cewa yana kan me, all DEXs. Yanzu zaka iya selecting Solana ne in kana son Solana ne da dai sauransu, in kana son Raydium ne, duka Pump.fun ne, duka zaka iya wato ainihin selecting. But yanzu za mu yi focusing akan me? Akan coins da aka yi developing ɗinsu akan Solana. Now in ka zo zaka duba me, Bari mu yi selecting wani blockchain ne. Kamar yadda na gaya muku, Solana za mu yi amfani da shi. Na mu yi selecting blockchain a nan. Now these are the coins, muna ganin tokens da aka yi creating din su. Now the next thing shine, kamar yadda muka faɗa, za mu nema coins da ba su jima da yin su ba, a jima da yin su ba, right? Za a nema coins da ba a jima da yin su ba, right? So za ka shiga wannan new pair ɗin nan da muke gani. Akwai new pairs a nan da kuka gani. Wannan za ka yi selecting din shi. So in ka yi selecting din shi, zai filtering ya kawo maka new pairs, like tokens da aka yi creating nasu bai jima ba. So sai ka zo nan, mun duba sama nan, zamu gani cewa yana kan all chains. So ba ma bukatan all chain, mun ce za mu yi focusing akan Solana ne. Muna gani akwai su Robinhood, akwai Ethereum, BSC, akwai Base, akwai Polygon, akwai Stables, you understand, akwai Ton, but muna so mu yi focusing akan me? Akan Solana kawai. So za mu yi selecting Solana, right? So zai kawo mana duka wani coins da muka yi me, da aka yi developing din shi akan Solana. So the next thing abinda za mu yi a nan shine za mu duba last coins da aka yi creating ɗinsu, most trending coins wanda suke trending, and then kuma an yi creating nasu maybe not less than more than 24 hours ago. So in mun zo, za ka yi filtering a nan. Already mun yi filtering, yana kan me? Trending. So then za mu zo nan, wannan age da muke gani a nan, za mu yi filtering din shi. Muna gani already, sai mu sa shi akan mai 24 hours. Za mu iya canja shi maybe to maybe 3 days, right? Za mu iya sa shi su 3 days, that's last 3 days kenan. So a nan kuma wani wurin liquidity, za mu iya sa, okay, muna son liquidity wanda is above maybe daga $10,000, right? $10,000. So mun gani ya yi filtering komai da komai, right? So wayannan su ne coins din. Za ka iya searching coins din a nan. Akwai search bar a nan, mun ga search bar a nan. Za ka iya zuwa ka yi pasting, wato contract address na wannan token din a nan. In baka son ka nema nan, in maybe an yi recommending, za ka iya zuwa ka yi ne kai pasting na wannan contract address a nan, ko kuwa za ka zo nan kamar yadda kuke gani ka yi searching, ko kuwa ka duba a cikin wayannan duka wanne ne kake gani ya yi maka. Duk wani coin da kake gani ya yi maka. Muna ganin wannan yanzu, wannan Cat din, right? Muna ganin Cat a nan, Cat coin. So muna ganin market cap din shi, gashi nan. Muna ganin market cap is what? 5.7 million. Ga price nashi in US dollar 0.006, and then ga age nashi. Wannan age shine kwana nawa yayi a duniya, like da yin wannan coins din yanzu is one day, right? Mutane nawa ne suke buying, sannan kuma mutane nawa suke selling. Ga trading volume din shi, which is also very very important, 41.4 million. Sannan kuma traders mutane 22,000 ne yanzu currently suke trading wannan coins din, right? Change last 5 minutes, minti 5 da suka wuce, ya sauka da mai 0.44%. Last hour ɗaya shine ya sauka da 0. Mai 0.76%, and then last 6 hours kuma ya tashi da kuma mai 0 5.5 49%. Za ku ga abin yana canjawa because we know how volatile wannan meme coin trading is. So now let's go into start. Dole ne ba haka kawai in ka zo nan shikenan ka gama research ɗinka ba. There are basic things wanda ya kamata as a beginner ka sani kafin ka saye mai kai clicking buy ko sell na kowane irin token. So za mu go ahead yanzu, zan yi clicking akan wannan coin din, right? Za mu yi clicking akan shi, right? So na yi clicking akan shi, you can see yana loading. So bari ya gama loading. Now ya gama loading din shi, za ku ga har da chart din shi a nan. Already na ɗan yi wani analysis a kai, kuna gani, but let's delete everything here. Bari mu goge komai da komai a nan. So na goge komai da komai. So this is the chart. Kuna ganin chart din shi and other informations a nan, which are very very crucial. Suna da amfani sosai wayannan information. This is where we be doing our research. A wayannan wuraren za mu dinga yin mai research ɗinmu. Now da farko idan ka buɗe, muna ganin ga time frames. Yanzu kana kan 15 minutes time frame, right? Zaka iya canja wannan time frame din. Sannan kuma price ɗinka, wannan price nan always ka yi make sure cewa yana kan me? Yana kan market cap ne, right? Yana kan market cap. You can see that the market cap now is reading 1 6 point 100 million, right? 6 point. So another thing kuma, zaka iya canja shi to price, but yana da kyau ka bar shi. Based on my own research yadda nake yi, I leave it, ina barin shi akan market.
Yadda na faɗa, za ku iya canza shi zuwa price, USDT price, wanda idan ka sa shi haka, idan na taba shi, za ku gani cewa zai canja to price, USDT price, right? Kun gani ko ya canja to USDT price, but let's leave it, bari mu bar shi akan market cap din. So now the first thing abin da ya kamata ka fara dubawa akan kowane token idan ka dawo research, akan kowane irin token idan ka dawo research, abin da ya kamata ka fara sani, ku rubuta wannan a kasa, right? Kar ku manta ku yi subscribing ma wannan channel. Now a kowane irin token in ka zo, na farko, now ga contract address din a nan a sama, mun gani ko? Wannan ko ke din nan shine ba. Now na farko abinda zaka fara dubawa shine ana kiran shi liquidity, right? Za ku duba liquidity. You make sure wannan liquidity is locked. Me yasa? That means daga karshe duk liquidity da is not locked, that means wanda ya developing coin din zai zo ya cire kuɗin ku ya tafi da shi, ya bar ku da coin din, ba za ku iya sayarwa ba, right? Amma if the liquidity is locked, that means bare iya cire kuɗin ba, right? Bare iya cire kuɗin ba. So the first thing da zaka zo ka yi kame in ka zo wurin liquidity, ka tabbata kamar yadda kuke gani a nan is locked, right? In mun taba a kai, za mu gani total liquidity, what? Total locked liquidity 100% and it's burn kuma an yi burning din shi 100%. That means wannan liquidity is burn, wannan token is burned 100%. Bai da me, shi developer din bai da wannan assets na ya gudu da kuɗinka, ya koko ya sayar da mene suna abin, ya cire muku kuɗi, ya bar ku da coin. Now make sure the liquidity is locked. Ku tabbatar cewa liquidity din is locked. Number two, abin da zaka gani shine ka duba market cap da kuma me, market cap da FDV, fully diluted valuation. Now market cap shine fully diluted valuation. Wannan shine total supply na coin din minus, ana subtracting minus wato wanda coins da aka yi burning, shine fully diluted. So with the market cap, za ku ga cewa okay, oh, market cap ɗinku da kuma da market cap namu da fully diluted wannan ɗin valuation ɗin, they are all the same. That means duka supply ɗin yanzu is in me, yana kasuwa. Mun gane ba? Duka supply da ya rage ɗin yanzu is what is in market, yana kasuwa already, right? So that means nan gaba bara a zo a cire wani ba, ko kuwa a bara a zo a yi me, coins din bara a zo a ce a'a, supply za a kara rabawa ko za a kara yin airdrop ba, saboda already gaba ɗaya yanzu yana me, yana kasuwa. So now you look at it and then you come here, you look at the volume, trading volume, right? Ka duba trading volume din. Now in some cases, if you see, in kaga trading volume that is very very high, now the next thing you want to do is for you to be sure cewa mutane ne suke sayar da wayannan abubuwan, right? Then because akwai developers da idan sun zo za su sa maka trading volume very high, za su yi amfani da bot ne. Bot ne kawai zai dinga saye da sayarwa, saye da sayarwa, saye da sayarwa. That means saboda ya generating trading volume so that duk wanda ya zo zai ɗauka cewa okay, wannan coins din fa, wannan coins din yana yin well well fa, saboda trading volume din ma is high. So ashe ma bot ne, because suna so su yi generating traders. So what you do is zaka zo wurin transaction, ko ba haka ba ne? In mun zo ga transaction a nan, right? In mun zo za mu ga transaction a nan. So if you go to transaction, a ƙarƙashin transaction za ka ga me? Za ka ga cewa ga buys din, za ku ga cewa akwai buying and selling activities, right? Za ku ga different people are buying and then different people are selling, right? So we can see different people are buying, mutane da yawa suna sayarwa, mutane da yawa suna siya ko? That means wannan trading volume din akwai possibility is valid, right? Ba bot bane, because you can see price din akwai difference. Idan na bot ne, za ku ga cewa a'a, zero yana siya kawai na same price ne. Za ku ga same price yana da yawa. Okay, ya sayi na dala ɗaya so 100, a'a, ya sayi dala na, you understand? So wancan bot ne. So the next thing abinda zaka duba, once ka duba wayannan cewa kaga trading trade transaction activities din is clean, now that means trading volume naka is good, right? The next thing abinda zaka duba kuma shine zaka zo nan red flags. Akwai abin da muke kira red flags. Zaka sauka kasa, right? Wannan buy da kuma trading volume din shine division. Wannan ne bias naka nan is just simple explanatory ne. Wannan buy volume da kuma sell volume ko da kuma buyers da kuma sellers, right? Wannan total transaction ne, so I don't think that one is important. Ga total traders din mun yi magana akai. The most important one din, zaka zo ka duba Wannan abun, wannan audit din, right? Dan because akwai wani coins da yanzu in ka siya coins din, developer din zai iya frozen na wannan coins din, zai iya frozen na coins naka, ba za ka iya sayarwa ba, ko zai iya minting wani coins, right? Zai iya minting coins ya kara supply akan wannan coins din. So za ka zo ka duba a nan, right? Za ka zo ka duba mintable ya zama yana no. Mun ga wannan yana no, right? Frozeable no. So duka biyu ya zama no no. That means wannan mutumin bare iya kara minting wani coins, bare iya kara supply na wannan token din ba, and then kuma bare iya me bare iya frozen na token naka ba in ka saya. So you make sure wayannan is very very what issue. Wannan nan duka biyu, they are what? They are no no, right? So now another thing kuma shine da ya kamata ka duba, you come and look at holders na wannan coins din, mutanen da suke holding coins din. Now in my scenario, top 10 traders, top 10 holders na wannan coins din, kar ya wuce suna rike, in dai yayi yawa, kar ya wuce suna holding na wato ainihin 10 20% na wannan coin din, right? Kar ya zama suna holding 20% na wannan coin din. Now if you look at this, sorry, in kun duba cewa top 10 traders namu na nan, total amount da suke holding bai kai 10% ba, right? Then because in ya zama wannan mutum ɗaya yana holding 50% ko 40%, now idan ya zo ya sayar, zai dumping na wannan coins din, zai dumping na wannan coins din immediately. So if you look at this one, in ka duba wannan, ka tabbatar cewa me wayannan mutanen, they are not holding more than 20%. Top 10 traders, kar su hold them more than 20% na supply na wannan coins din. Like this one now, you can see wannan first holder din yana holding na 2.50%, which is very fair. Bai isa ya dumping wannan coins din ba because most of the holdings yana wurin community. So these are the things. Top traders, zaka iya duba top traders a nan, su ne top traders. Zaka iya tracking na wallets, ga sayan, ga yanda suka saya, ga yanda suka sayar, ga riban da suka samu, right? Now duka wayannan zaka iya tracking ɗinsu. And another thing kuma, ba wai haka idan ka yi wayan nan kadai kawai za ka siya coins din ba ne. No, you want to look at it technically. Za ka iya duba technical analysis ɗinka technically using this. Bari mu buɗe wannan abun full screen. So muna gani ko na za ka iya buɗe shi full screen a nan, right? So once ka buɗe shi full screen a nan, now what you do is you what za ka ɗauki Fibonacci ka, right? Then because yanzu already, yanzu mutanen da sun siya a nan, duk wanda ya siya a nan, mun san cewa me ya siya wato ainihin at the top, ya siya at the top, which is very very bad. Yanzu in ya siya a nan, ya siya top ne. So but in kai technical analysis, za ka yi me? Za ka gane cewa already wannan coins din ya tashi. You wait for it ya sauka tukunna. You either work with RSI ɗinka. Za mu zo mu yi bayani a bidiyon gaba. Kar ka manta kai subscribing da na yi dropping, ka ji bayani akan RSI, yadda za ka yi amfani da shi, ko kuwa ka yi amfani da ni Fibonacci tools ɗinka, yadda za ka gane cewa okay, wannan coins ɗin yanzu ya zo wannan level ne. Let's say for example, za mu zo mu yi bayani da shi a kai in details. So you see first leg namu na move din, right? Za ka gwada daga farkon move din zuwa last move din, right? So first pullback da zai yi ya zama mai ya zo wurin area na 0.5% ko 0.6% wannan kafin ka shiga, in ma kana so ka shiga. So either way, you just wait, ka jira good confirmatory entry, ko ka jira inda za ka shiga mai kyau. Now these are the basic things. Za mu kara yin video a kai because ba wai da wayan nan kadai shine abin da ya kamata ka sani, ko kuwa daga wannan kawai shikenan za ka yi clicking buy ba. Za ka yi amfani da me? Za ka iya copying wannan contract address din, za ka duba social media. A bidiyon gaba zan yi magana akan abubuwan da ya kamata ka yi, sauran abubuwan da ya kamata ka yi, but bidiyon nan kar ya yi tsawo sosai. Zan tsaya wannan bidiyon a nan. Kar ka manta ka yi subscribing, saboda in na yi dropping bidiyon gaba ya zama kai ne farko wanda za ka fara gani. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.